Allah, afuwan malam, ga Malam Ibrahim Gamawa kan layi. To gafata malam, barkanku da ƙarisowa wannan shiri namu.
Yawa, barka dai malam, ya ayyuka?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya wannan hali da muke ciki kuma?
To masha Allah.
To masha Allah. To gafata malam, da yake kamar yadda muka yi bayani cewa dai muna cikin wannan yanayi da kuma hali da duniya ma baki ɗaya ke ciki, wanda kuma daga cikin ƙasashen da suke fama da wannan cuta ta corona akwai ita ƙasa ta Najeriya, wanda kuma an ɗauki wasu matakai kamar yadda su ma'abota fanni ɗin, wato likitoci kenan, su yi bayani cewa daga cikin hanyar da za a kawo kariya na rage kamuwa da wannan cuta ɗin shine batun zama a gida. To amma idan muka duba a halin da muke ciki a ita wannan ƙasa tamu, ga al'umma ɗin na zaune a gida, an sanya su zauna, to amma kuma suna cikin wani yanayin hali na rashin abin da za su rayu da shi, wato kamar abin da ya shafi rayuwa na yau da gobe kenan, kama daga abin da ya shafi magani, hanya da sauransu, da neman abinci. To wani hali za ku iya kwatanta mana yadda al'ummar Najeriya suka samu kansu a daidai wannan yanayi ɗin?
To, bismillahir rahmanir rahim. Lalle mutanen Najeriya suna cikin tsananin kunci da talauci. Dama yaya bare iya tazo. Dama can lokacin da masu ke fitowa su nemi abin da za su ci, sun rasa abin da ba sun gaza samu. Balle kuma yanzu da aka taskace su a cikin gidaje, aka hana su fita.
Na'am.
Waɗansu wajajen da ƙarfi da yaji, waɗansu wajajen kuma hajjiya tsaro, dama an san su da hali irin na tura mulkin mallaka, wanda tura lokacin da suka zo mulkin mallaka sun mai da kowa kamar dabba, suka koya ma waɗansu kashe 'yan uwansu, wanda har yanzu a bisa haka jami'an tsaron Najeriya suke. Za ga wani lokaci idan abin ya zama gaba kura baya su yaki, idan mutum ya ga kamar kar yunwa ta kashe shi a cikin gida ya fito waje.
Na'am.
Su kuma jami'an tsaron dama sun ci sun sha, an ba su abinci sun sha, sun ajiye ƙarfin su wa talakawa ne. Wanda har yanzu a wannan zamanin za ga ana ta nunawa a irin bidiyo da ake ɗauka da wayar hannu.
Na'am.
To wannan dama ba a taɓa yin gwamnati da ta takura mutane ta fuskar ta janibin talauci da mayata kamar wannan mutum da aka kafa Najeriya.
Na'am.
To kuma a cikin wannan kunci da tsanani da rashin zarafi da kuma tsananin sace-sace da ma'aikatan gwamnati ke yi.
Gaskiya.
To a wannan lokacin ne Allah kawo wannan annoba wanda yake ta kwatankwacin zamanin Shakespeare, ta kwatankwacin zamanin Nostradamus, ta wanda irin wadda take zuwa ta addabi duniya, ta fara a wani waje kuma ta iyakance har iyakar duniya sai ta auku. To kaga kuma tabbas duk yanda gwanin magana zai magana ba zai iya gaya maka tsanani da wahala da talakan Najeriya suke ciki ba.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai mutum ya ayyana a ransa ya ce to mutum ne da ake barin sai ya fita ya samu abincin lokaci guda a cikin yini.
Na'am.
Dama an ce a awa 24 ya kamata mutum ya ci abinci sau uku, da safe da rana da yamma.
Gaskiya ne.
To dama yana fitowa ya ci, ya samu da kyar ya samu abincin ko safe ko rana ko yamma.
Gaskiya ne.
So kuma yanzu sai ma aka hana shi fita.
Gaba ɗaya.
Kaga kenan, yawwa, kaga kenan yanzu ƙarshen ta ko dai ita corona da yunwa su yi raba daidai ko kuma yunwa ɗin tafi corona.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a ɗaya janibin jami'an tsaro waɗanda yake dama an san su da rashin imani da rashin tausayi da ayyukan da suka fi na dabba muni, su kuma su kashe wa'insu. Saboda haka yanzu dai ko da corona ta tafi, yanzu za a yi raba ne tsakanin abubuwa uku.
Na'am.
Ɗaya, ita annobar corona ɗin mutum nawa ta kashe. Biyu kuma yunwa nawa ta kashe.
Gaskiya.
Sannan na uku kuma jami'an tsaron ƙasar nan marasa tausayi da imani da rashin tausayi da rashin imani da rashin hangen nesa da rashin mutunta ɗan adam, su ko mutum nawa suka kashe. To kaga a wa'insu ƙasashe ita koronan kawai ke kashe mutane, yunwa ba ta kashe su, domin gwamnatocin ƙasar na ɗaukan ɗawainiyan su 'yan ƙasan.
Gaskiya.
To amma kaga a Najeriya yanzu koronan ta kashe, yunwa ta kashe, kuma jami'an tsaro marasa lissafi, marasa hangen nesa su ma su kashe.
Gaskiya.
To kaga kenan annoba ne kashi uku a Najeriya, ba kashi ɗaya ba.
Gaskiya ne. Na'am. To Malam Ibrahim, a matsayinka na mai bibiyan abubuwan da ke kai kawo yau da kullum a harkan duniya kenan, Ya za ku kwatanta mana yanayin halin da ake ciki a Najeriya, ta yadda kamar yadda kuka yi bayani ya kai mata su jami'an tsaro wanda kamata yi a ce sun ba al'umma ɗin tsaro, amma kuma ya kai ga duka wasu wuraren ma har da kisa kamar irin Katsina da Kaduna da abin da ya kama da haka. To za ku kwatanta da irin sauran wasu ƙasashe wanda su suke ganin kiman al'umma ɗin nasu kuma suke kimanta al'umma ɗinsu, wanda za ka ga an sanya mutane su zauna a gida ɗin da hadafin cewa kada wannan cuta ta kai gare su, to amma kuma ta ɓangare guda wato akwai wani abin da ita gwamnati ta tanadi. To ya za ku kwatanta da sauran ƙasashe da ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
Eh, kamar yadda na faɗa da farko, sauran ƙasashe annoba ce ta same su. Sannan kuma dama duk wanda ya yi rashin lafiya to tabbas aljihunsa da ma'ajiyarsa a banki za su ɗan taɓo wajen neman lafiya. Saboda haka ƙasashen duniya abu biyu ya dame su yanzu. Yun a wannan annoba da ta zo za ta rage musu jama'a, sa'an nan kuma za su ji akan da kuɗaɗensu, wato aljihun zai ji. To waɗannan su ne abubuwa. To amma mu kuma a Najeriya yanzu annoba za ta kashe, sa'an nan marasa imani da rashin tausayi da ƙeƙasasshiyar zuciya su ne ma'aikatan gwamnati, su kuma lokaci ne na satan miliyoyin kuɗi ko ma biliyoyi da sunan sun agaji talaka, alhali kuɗin bai zuwa wajen talaka. Saboda haka su wa'yancan ƙasashe wa'yanda suke bin dokokin ƙasashensu, to tabbas wannan abubuwa guda biyu ne. Kuma abin da ake jin tsoro yanzu, su manyan ƙasashe wa'yanda suka mai da ƙananan ƙasashe ba komai ba. A ko da annoban nan ta wuce, da yake akwai ma'ajiyan kuɗaɗen ƙasashen musulmi na hannunsu, to suna iya kwata da ƙarfi ko suna iya ɗaukan waɗannan kuɗaɗen a matsayin bashi in ma za su biya, babu ruwa, su yi amfani da su domin su farfaɗo da masana'antunsu, su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasansu. Kamar ka tuna ka kamar Saudi Arabia tana da abin da bai gaza wajen tiriliyan 20 ba Amerika. Kaga a cikin wannan kuɗin ana iya ɗauka a farfaɗo da duk abubuwan da aka rasa.
Sosai kuwa.
Allahumma shekara 100 ne za a biya, kuma ma ba za ka ji a kafafen yaɗa labarai ba. Kawai za a kira shi shugaban Saudi Arabia a ce ka ba mu aron kuɗi kaza, ba dole sai an faɗa ba. Ka kenan su raya al'umman su, cuta ta zo ta ɗauki wanda ta ɗauka ta tafi, kuma tattalin arzikin ƙasa ya dawo. Saboda haka ƙasashe irin su Najeriya, irin su Angola, waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki in an kwatanta ƙarfin man fetur nake so in ce. Su ma ana iya ɗauka irin Birtaniya, irin in Amerika ɗin tana iya ɗauka daga ma'ajiyarsu ta farfaɗo da tattalin arzikinta, wanda kuma su waɗannan shugabanni na ƙasashen da na ambata maka ba dole sai sun gaya ma talakan ƙasashen su ba. Saboda haka wa'yancan su dai masifa ne ta tasa musu, mu kuma masifa a bisa masifa. Na farko ta kashe mana jama'a, yunwa ta kashe, jami'an tsaro su kashe, sannan a je a ɗebi raran ajiya mu kuɗaɗen mu da muke ajiye su a matsayin ƙarfinmu da za mu nemi bashi da shi. Nan ma kuma yammacin duniya da muka ajiye a wajen su ɗauki wa'annan kuɗaɗen, ko su biya mu ko kar su biya mu. Dama mu dai kaman bayi suka ɗauke mu, kaman kaji ne da duk lokacin da jin yunwa za su yanka mu domin su ce su koshi. A wannan ma'ana yankawa shine su kwashi dukiyar da muke da shi, dukiyar da muke da ita domin biyan bukatansu. Saboda haka mu masifu ne kaman guda huɗu suka zo suka taru suka yi mana rugubdu, kuma yanzu muka fara ganin su. Yanzu mun fara ganin cutan, mun kuma fara ganin ƙarerraki da sunan biliyoyi ana bawa talaka wanda kuma ba a badawa. Nan gaba kuma in ba a yi sa'a ba, wai iyazu billah, cutan kuma ta fara kisa. Kaga in ta fara kisa, kaga masifa ta uku kenan. Sannan idan ta ƙare a bar mu da mayatan talauci, za a ce wata da watanni ba a yi aiki ba, wata da watanni kuɗin man fetur ya yi ƙasa, wata da watanni bankuna ba su, za a kori ma'aikata, za a kori ma'aikata a ɓangaren gwamnati, za a kori ma'aikata in an yi rashin sa'a a ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu. Rashin aikin yi ya ƙaru, masifu su ƙaru. Sannan kuma kuɗin da muke tinƙaho da shi a ƙasashen waje, nan ma kuma a cikin sirri shugabannin ƙasashen yamma Su tirsasawa wayannan mutane da muke kira shugabanninmu a Najeriya su kwashi biliyoyi su ba su a matsayin bashin da ba a rubuta ba. Kuma a cikin da shekara 100, kaga yanzu idan aka ce an ci bashin kuɗin Najeriya ta ba da a sirrance shekara 100, to yanzu duk wanda yake raye yanzu ko yau aka haife shi, kaga kuɗin ba za su amfane shi ba.
Ko kaɗan, gaskiya ne.
Kuma ka san kafin shekara 100 wani irin juyi duniya za ta yi.
Gaskiya ne.
To kaga wannan masifa ne wanda ƙarshen ta su dai wancan da yake annoba ne, ba yanda suka iya ba za su yi maganin annoba ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma tabbas za su yi maganin masifan talauci, domin kuɗaɗen ƙananan ƙasashe, ƙasashe masu tasowa yana hannun masu yadda suka yi da wayannan kuɗaɗen, kuma shugabannin ƙasashe masu tasowa suna hannunsu, suna cikin aljifansu sai yadda suka ce mu za su yi.
Na'am. To Malam Ibrahim, wanda a daidai wannan hali da muke ciki da kuma wannan tattaunawa da muke yi na ita wannan annoba da ta bullo a duniya baki ɗaya ta wannan cuta ta coronavirus kenan, wanda idan muka duba za mu ga wato wata cuta ce wanda bata san mai mulki ba, bata san mai kuɗi ba, ba talaka kuma, wato ba wanda ta ƙyale a wannan yanayi ɗin. To daga cikin labaran da suka shigo gare mu shine na halin da ake ciki, wanda idan muka duba a harka ɗin nan, wato 'yan shekarun nan da suka wuce, wato daga waƙiyan Zaria kenan zuwa kama zuwa yau kenan, ko halin da muke ciki, akwai abubuwa da dama wanda su faru da 'yan uwa na tsangwama da takurawa da kisa da kora da abin da ya kama da haka, wanda daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa sosai wajen haifar da su waɗannan waƙi'o'i kenan da taimakawa wajen haifarwa da haramta harka ma duk a irin waɗannan abubuwa da dai duk halin da ake ciki, wato akwai babban abin nan wanda shi ke kula da ɓangaren abin da ya shafi shugaban ma'aikata kenan na fadar shugaban ƙasa, wanda shi ma kuma a cikin wannan yanayi da halin da muke ciki ya zamto shi ma wannan cuta ta ɗauke shi kenan, wanda ya mutu a wannan yanayi. To a wannan yanayi wane irin kira za ku yi ga al'umma bisa ga irin tajriba ko yanayi da ya nuna cewa irin wanda suke ɗaukan irin wannan yanayi da kuma wannan mataki na shiga bayan addini da abin da ya kama da haka, sai ya zamto Allah kuma ɗaya bayan ɗaya shi kuma yana biyo musu duk ta hanyar da ya ga ya dace ya ga bayan su? To wane irin darasi ya kamata ya zamto al'umma sun ɗauka a irin wannan yanayi da kuma wannan hali da muke ciki?
Yau wato shi Abba Kyari ya taka rawar gani a janibobi masu yawan gaske. Kana iya kiransa hanjin jimina, ya ba mu harka na ci, ya ba da na zubarwa, ya ba da duk wani abu da kake tsammani. Sannan kuma ya zama wa harka lumbu-lumbu wutar kaikai. A wani lokaci yakan ciza ya hura, amma ba kasafai kake ganewa ba, domin shi bai magana da 'yan jarida.
Na'am.
Misali, yana tuna cewa idan ya bar mulki kuma ya zai dawo, ya zai fuskanci 'yan uwa. A ji da cewa wata rana ya taɓa ziyartar malam har ya yi magana, yana cikin wanda aka aika suka je suka yi malam taziya. Kaman lokacin Ashura da ta gabata, akwai wata rawar da ya taka ƙarƙashin ƙasa na daƙile ɓarna mai yawa da shi sufeto janar na 'yan sanda ya so ya yi. Kuma amma kuma duk da wannan daƙilewa da ya yi har ya sanar kuma a shi ta ƙarƙashin ƙasa kuma shi ne ya ɗauki ya rubuta takarda cewa a haramta mu. Da ya ma sanda ma aka fidda takardar manema labarai cewa shi ne ya rubuta takarda cewa a haramta mu, har ma ta kafofin da yake bi cikin yan uwa ya kira wani yana ce masa to wai ya za a yi haka, ya za a yi a ce kuma alhali yana taimaka. To sai daga baya muka ji cewa muga ashe lallai takardar tabbas shi babban lauya wanda ke wakiltan malam shi ya san yadda ya samo ta. Shi ya san yadda ya samo ta. To shi a lokacin yana so yan uwa su hange shi ta fuska biyu ne. A wani lokaci kaman yakan zame ya bar ubangidansa ya nuna cewa bai tare da duk wani barna mai yawa da za a yi mana. Wani lokaci kuma a ƙarƙashin ƙasa inda ya zata cewa hannuwanmu da idanuwanmu ba za su riski abin da ya ba, to sai ya aikata abin da yake yi. Kaga dai sai ya zama na kaman shi mutum ne mai fuska biyu kenan. Yawwa, amma kuma tabbas duk wanda ya tafiya da Buhari bayan da za a iya zame kansa. Ta wani hangen kenan, ta wata mahangan kuma shine wani alkawari ne abin da Buhari yau malam da mu mabiyan malam Wani alkawari ne da Buhari ya ɗaukan ma Yahudawan duniya.
Gaskiya ne.
Wanda kuma yanzu yake biyan farashin mai tsada, ko kuma yake cika wannan alkawarin. Ko da ya ki cika ma 'yan Najeriya alkawarin abinci da ruwa da wutar lantarki da ya yi, ba zai dame shi ba, amma tabbas dole kuma ya cika ma su Yahudawan duniya alkawarin cewa lallai dole ya ga bayan mu. To shi kuma a irin aiki na Najeriya da ma da yake a ƙasashen duniya, idan kana aiki ƙarƙashin mutum ba kasafi kake cewa baka aminta ba da abin da yake. Hatta ma muna da ma a cikin gwamnatin waɗansu wanda suke alaka da ko suke bin masaba irin ta Ahlul Baiti, amma ba su fita sun bar gwamnatin ba. Abin da aka sani kenan. Da kawai abin da mutum zai yanzu, da a ce wata kotu za a kafa a duniya a yanzu nan wanda za ta hukunta Janar Buhari da makarrabensa, wanda kawai za a iya akan abin da suka mana a Zaria, wanda kawai za a iya wato wanda kawai za a iya yafewa a ce bai ciki shine wanda ya fito ya murabus sakamakon barnan da aka mana.
Gaskiya ne. Ka kuma ɓangaren kawai ɓangaren yan uwa kenan.
Yawa, to kaga babu kuma a cikin su. Saboda haka Abba Kyari yana da hannu a cikin abubuwan da aka mana. Kuma dai a wani lokaci in ya ga abin ya yi yawa, yakan tuntuɓi waɗanda ya sani a cikin 'yan uwa, ya ce musu, na taɓa tuna akwai wani wanda yake cewa to ni shi bai san yadda ake ta kashe musulmi haka a banza ɗin nan. To amma kuma shin wannan shine hukuncin a kashe musulmi? Wannan shine abin da ya kamata mutum kawai ya yi wanda yake zai iya faɗa a ji, wanda ma a bisa hakika inda a ce gwamnati ne muke tafiyarwa irin ta Birtaniya, sai a ce to shine Prime Minister Buhari kuma shugaban ƙasa. Domin Buharin a shekaru da kuma rashin lafiya ba su ba shi daman a aiwatar da abubuwan da ya kamata a ce shi shugaban ƙasa na aiwatarwa ba. To sai wannan ya zama kaman shi ne shugaban ƙasan a matsayin baba na ɗaka gemun waje.
Gaskiya ne.
Tabbas da a ce yana da tausaya mana, tausaya kuma wanda ta kai har zuci, tausaya kuma da ya kamata ya sha wahala don tausaya mana ko da na kifta da bismillah. To da wannan hali bai ba mu shiga cikin wannan halin ba. Amma sai dai kar ka manta tun zamanin da Yahuda suka dawo Najeriya, bayan da a zamanin Gawan aka yanke hurɗin jakadanci da su a ƙarƙashin ƙungiyar haɗaka ta Afirka. Da suka dawo, Babangida ya dawo da su suka yi hurɗa. To da wayansu ƙasashen Laraba, sai zamana sun tsara wani ku na minority na mutanen Arewa da minority na mutanen South South, wanda ake kiransa Okaku. To Okaku ɗin nan ya rikita Babangida, sai suka ba shi tayi cewa ya kamata fa su zo su kare shi, da shi da wani shugaba da ake ce masa Humphrey Bonye, shi ya riga ya mutu. To suka zama to su ne shugabannin ƙasashen Afirka na farko da suka miƙa Isra'ilawa a wato gadin su. Kai ba za ka gansu ba, amma su suke training, su suke gayawa masu gadin su ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Sai ya zama kafin ka ankara suka kama sojojin ƙasar nan suka mai da su duk wanda suka ayyana a matsayin maƙiyi, to da shi sojojin suke faɗa. To kaga wannan kuma sai ya zama na shine kashin bayan abin da yammacin duniya suka tattauna da Janar Buhari na abin da zai mana.
Sosai kuwa.
A zamanin gwamnatin Amerika da ta wuce nan ne na farko a Najeriya wani minista na ƙarfan ƙasa irin Amerika ya kawo ziyara Najeriya, amma sai ya ware gwamnonin wani yanki kawai ya yi mitin da su. Sannan ya koma bai abu nan ba, domin wata biyan buƙata ta gusar da wa'yansu mutane da Yahudawan duniya suke ganin cewa wani lokaci za su zama musu karfan kafa.
Karfan kafa.
Kuma dukkan suka cakam ɗinsu suna ƙarƙashin malam ne, suna biyayya ga malam. Saboda haka wannan abu sai zama na a shi shugaban ƙasan daga shi sai suka tuna cewa lokacin da shugaban ƙasan ke neman shugabancin Najeriya yake ta kattaba alƙawarori da Yahudawan duniya da Amerika da waɗansu ƙasashe ko kuma sai ƙasashen Laraba kamar Saudi Arabia. A lokacin shi Abba Kyari ba yana kusa ne da shi kusa kusa kamar yadda yake yanzu ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka akwai abubuwan da ya kattaba da su wanda shi bai sani ba, wanda shi ma wani lokaci yake shan mamaki da su. To amma zama a fadar shugaban ƙasa a gida fada ce wanda yake dole sai ka iya taku, sai ka iya munafurci, ka iya annamimanci, ka iya in sarki ya fito yana wari ka ce ya shafa turare mai kyau, Wanda yake ba abin nan da sauransu, musamman ma a ƙasashe irin na Afirka, yanda ba a ganin wanda yake riƙe da mukamin gwamnati ya yi murabus don saboda an tafka wani abin kunya ko an yi wani abin da ya saba ma ɗan adam taka.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin waɗannan wannan rawa ita ce Abba Kyari ya taka a game da mu. Kuma in kamar yadda ka tambaya mai masu mulki ya kamata, wani darasi ya kamata su koya, to ga dai darasin nan. A cikin wata ɗaya da ya wuce ko wata 2, ba inda wani zai je ya ba da miliyan 5 a irin cin hanci da rashawa na Najeriya ya zo daga wata ƙasa, ko kuma ma a cikin ƙasa ya ce wallahi tallahi ina da wani abin da zai taimaki Najeriya, gashi na rubuta amma ana so in ba Abba Kyari, to tsaro za a yi. Inda zai ce ga miliyan 5 a kai ni gabansa da wuya a kai, to yau ga gawarsa, ‘'ya'yansa ma ba su yi arba da ita ba, suna gudunta, matarsa ma haka. Sa'an nan wa'inda dacin suke zuwa kamar za su haɗe shi domin akwai mulki a hannunsa suna gudunta.
Sosai kuwa.
Hatta ma a cikin mota aka mata sallah. Yawwa, hatta ma ba ga wa'insu ƙaulukan ma ba wanda ya iya zuwa ya mashi wanka misali. Wannan dai ko da ke bai gama tabbata ba, amma kuma ba a tabbatar da shi cewa an yi haka ɗin ba. Rashin yin wankan bai tabbata ba, kuma cewa an yi ɗin shi ma bai tabbata ba. Ka kenan har duniya ta naɗe, in an ɗauko tarihin da dole za a yi ƙaulai ne akan wannan babban sharaɗi a ga musulmin da ya mutu. Wannan da irin yanayin da ya mutu kenan, hatta shi shugaban ƙasan da ya ta bautata ma, ya ba da ƙarfinsa dubu bisa dubu wajen yi masa aiki, ya ce a kashe ɗin ko daidai ne ko ba daidai ba, ya ce a ɗaure ya yi ɗin, ya zartar ɗin haka. Amma duk da haka ɗin hatta shugaban ƙasan bai je shi ya halicci jana'izansa ba.
Bai iya samun shugaban kwana ba kenan.
Eh, bai je ba, bai je ya ba shi wannan girmamawan ba. Sannan aka ɗauko shi a irin akwatin da da mun aka ga mun ɗauki ƴan uwanmu ake ɗaura mana kaulasa.
Sosai kuwa.
Shi ma aka ɗauko shi a irin wannan akwatin, kuma akwatin ma ana gama aka banka ma akwatin wuta. Saboda haka dai sai zamana dai kawai wato kuturu ma ya fi shi a gata, tun da akan kusanci kuturu har yana aure da sauransu da sauransu.
Sosai kuwa.
To wannan dai shine abin da su, amma ni ban tsammanin cewa masu mulkin Najeriya ruɗaɗɗu wanda suka yi nesa da imani, nisa kuma mai yawa wanda ya wuce tsakanin sama da ƙasa, za su koyi darasi a irin wannan ba. Bai yi zaton haka za ta faru ba, sai dai kawai a rubuta a kattaba masu a rubuta tarihi don yan baya su kattaba su rubuta su ce ga abin da ya faru. Wakilin ran da al'umman nan ta farka ta dawo kanta, ta dawo hukuma wanda take da alaka da Allah, a koyi waɗannan abubuwa a matsayin darussa na yadda shaidanu suke rasa Allah a zukatansu, kuma kowane darasi ya zamanto ba amfanansu.
Allah kyauta. To Malam Ibrahim, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da kuka bamu a daidai wannan lokaci, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Na'am.